Kishiyata. Kishiyata.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala.
Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Likita, na kuma zaka je baka gaya mana halin da mai gidan mu yake ciki ba.
No, ba sai na ce komai ba, saboda na riga na yi abin da ya kamata.
Kamar ya likita, bawan Allah nan baka gaya mana halin da yake ciki ba kuma ka gan shi a kwance. Bacci yake ne ni kam?
Ba bacci yake ba, an mishi duka a ka ne har yadda ba zai iya tashi ba. Amma insha Allahu zai tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamilu, waye ya maka wannan abu? Wannan wani irin mugu ne, wani irin mahasadi ne wannan. Likita, yaushe zai tashi?
Ba zan iya gaya ba. Zai da yiwuwar ya iya tashi, amma wasu a haka suke iya wucewa.
Lantana. Lantana, ki wani abu mana.
Kamar ya ba zan yi wani abu? Likita ce ni?
Ba haka ba ne, ina nufin ki kira aljaninki mana su mishi magani.
Kamar ya in kira? A'a, rufa ne zan kirawo. Ba aljanu ba. Kar ki gaya mun maganar banza muna zaman jinya. Kar ki gaya mun ba daɗi. Kamar ya muna zaman jinya ban Allah kina gaya mun wasu wasu kwankwamai. Wallahi in biki wasa ba akan ki zan yi abin ba.
Lantana, Allah ya baki haƙuri, ba zan ƙara magana ba, amma dai a duba mai gidanmu.
To ai ke ma za ki iya yi. Za ki iya kiran naki na kanki ake ma ki masa.
Kishiyata.
Amin alaikum assalam.
Kishiyata.
Ki daga kanki sama, duk abin da za ki ji ko ki gani, kar ki ji tsoro. Za mu yi wata tafiya da ke yanzu.
Bana tsoron komai a yanzu, ko ina a kai ni wallahi ba tsoro a cikin zuciyata.
Ki rufe idanunki.
To, na rufe.
Namaste, tumhara hai ladki, ladku. Lar lar jumhana he farika salinka sahuta jinnatu tanda tama.
Aikinki ya isa har ƙasar Hindu, yana wajen Virosha a can wajen tsaunin Kolkata. Ki buɗe idanunki.
Dahinta, wahita, sahita, kul mulka jannati.
Bana jin Hindiyanci. I don't understand Hindu.
Kina ƙasar Indiya ne a yanzu.
Yanzu na fa ina cikin ɗakina, amma ce ina ƙasar Hindu, na shiga uku na.
Husna, kasancewar ke ce wadda kika fi daɗewa tare da shi, za ki iya tuna wani da suke takun saƙa da shi ko kuma wani da yake yi masa wata barazana?
Gaskiya dai ba zan iya tunawa ba. Kuma dai na san Jamilu ba shi da faɗa. Kawai dai yana da zafin zuciya.
Ni ma akan haka shaida ne.
Ok. To za ki iya tuna wasu wa'anda yake bin su bashi?
Anya, gaskiya ban sani ba. Amma dai to ga Uzairu nan abokinsa, maybe ko ya sani.
To gaskiya na ɗan san wasu, amma ba na jin za su iya aikata masa wani abu.
No, ban tambaye ka wannan ba. Kawai idan ka sani ka faɗa mun da kuma amount ɗin da yake bi bashi.
To zan iya faɗa maka wani daga ciki kaɗan, rago kuma gaskiya sai in ya tashi ya faɗa maka.
Ok. Kina ji? Ke ce wadda ya fara aura. A lokacin da yake neman aurenki babu a wa'anda ya kasa, babu wani wanda yake da niyyar yi masa wani abu ko barazana haka dai a sanda kuke tare?
To, duk dai waɗanda suke neman aure na a lokacin ba wanda na ba fuska, shine dai yana zuwa kuma dai tamu ta zo ɗaya har aka yi auren.
Ok, a cikin sauran wa'anda ya kasa ɗin babu wani wanda zai ji haushin ƙasashen da aka yi ko ya ji baƙin ciki da har zai yi tunanin yi masa wani abu?
Gaskiya bana tunanin haka, idan ma akwai yanzu ai sun manta.
Aiki an yi an gama, sannan aikin zai fara ne daga gobe da asuba. Amma yayarki na can tana ƙoƙarin karya aikin a can Najeriya.
Ni dai a shirye nake, ko me ma zan iya yi.
Ki sake rufe idanunki.
Wai me kike ne tun ɗazu nake ta buga ƙofar nan baki buɗe ba?
Nafila nake yi.
Amma sai ki rufe ƙofa?
‘Yan gaisuwa ne suke damuna, dole ne ta sa ni rufe ƙofa.
Laila ta riga ta mutu. Hmm? Laila ta riga ta mutu, amma ina da tambayoyi akan sanadin mutuwarta.
To wa za ka tambaya?
Ki san tambaya mana.
Saboda ranta a hannuna yake?
A'a. Yadda Laila ta yi mutuwar fuji'a a kan idonmu kuma na ji tana kiran sunan Ahmad. To wannan ne ya hana ni nutsuwa, ya sa nake da shakku a mutuwarta.
Dakta, ka san me nake so da kai? Ka cire batun Laila a ranka saboda Laila ta riga ta mutu, ba ta dawo ba har abada. Ba ni waje in wuce.
Dakta tukun. No, Bilki. Yadda aka yi fa Laila ta mutu nake gaya muku tana nake gaya miki tana ambaton Ahmad shine fa yanzu abin da ke damuna. Da haka dole ki tsaya mu karasa maganar mu. Me yasa Laila ta mutu tana ambaton Ahmad? Kuma kina san da cewa na san ƴar uwarki ta bawa ba ta zo zaman makokin mutuwar Laila ba kuma har yanzu.
Za ka iya zuwa ka tambaye ta.
A tambaye ku da duka gaba ɗaya, da ke da ita akwai alamar tambaya a gare ku. Wallahi Bilki, ƙarya kike, da ke da Tabawa kun san dalilin sanadin mutuwar ƴata Laila, kuma wallahi ba zan bar al'amarin ba sai na bi diddigin dalilin da yasa aka yi ta mutuwa.
Dakta, baka shawara? Ka cire batun mutuwar Laila a zuciyanka. Ka dinga binta da addu'a.
Kai? Lallai. Tare na mun hankali.
Lantana kika ce har musayar yawu sun taɓa yi da shi?
Lokacin da kafin na aure shi, ina da cikin Safiyanu. To sai ya zube ya yi tunanin cewa da sa hannunsa ne aka zubar da cikin saboda zan aure shi. To time ɗin gaskiya sun ɗan samu saɓani akan haka.
Gaskiya dai ya kamata shi ma a bincike shi.
Amma ni ina tunanin Safiyanu ba zai iya kisa ba, balle har ya cutar da wani ɗan adam.
Menene shaidaki? Mecece shaidaki? Ai kawai wallahi a kama shi. Ofisa, a kama shi, ya kamata dole ma a kama shi.
Ha ha. Haba Uzairu, kai ne zaka koya mana aikinmu, kai ne zaka faɗa mana yadda za mu yi da mai laifi?
A wai ai ina nufin ya kamata.
Awo, to ai na ɗauka kai ne kake jagorantar kes ɗin. Za mu iya samun lambar wayan shi?
Ok, in dai ba ya sauya layi ba ina da lambar shi.
To ina buƙatar lambarsa.
Kuma ya kamata a binciki mai rama.
To ina ruwan mayar da wannan lamari? Ta yamma za a ce ita ta kashe shi? Bakin kishi ko me?
Wace ce Mero?
A wai tsohuwar matarsa ce da suka yi aure.
Ta yi kukan rabuwa da shi ne da sanda suka rabu?
Eh to, a da dai ta yi, amma yanzu saboda ta samu mai rufin asiri wanda ya fi shi rufin asiri, me ma zai dame ta? Ba abin da ya dame ta.
Wanda ya fi shi? Uban waye ya fi?
Oho. Ke, ya kike haka ne Husna? Baki san a gaban hukuma kike ba ne? Ya kamata ki san maganganun da zaki dinga furtawa fa.
Ni fa nan gaba kura ce, baya kuma sayaki.
Ni dai ranka ya daɗe. Duk wanda yau mai gidanmu wannan abun kowaye shi a kama shi a hukunta shi. Duk abin da zai shiga tsakanina da mijina ko kuma a raba ni da shi. Wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare ko ma waye ya aikata masa haka.
Shikenan, in Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarinmu wajen yin bincike, ku dai kawai ku ci gaba da ba mu haɗin kai. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sa ya tashi.
Tabawa, kar ki gaggawan wannan al'amarin.
Dole ne mana ai gaggawa. Ha? Kina ga yanzu idan aka kai aka wuce yau ba a kai mai kusumbin nan ba, kina ganin sihirin Bilki ba zai iya kama mu ba?
Ai kina da yanzu, kina da dare. Yanzu kin fito da mahaɗin?
Gashi nan a cikin jakata.
To shikenan, babu komai.
To yanzu ya za a yi wajen tsarin tafiya?
Ai wajen tsara tafiya ba wani matsala, ba ku da damuwa. Zan iya neman motan haya da wanda zai kai ku wajen. Idan kuka je can ku tabbatar kun kira ni a waya. Ba matsala.
Sha Allah zan kira ki. Ba ji. Mudi.
Na'am, Hajjaju.
Zo.
Hajjaju Makkatu. Ya gani?
Ina Bado?
A'a, ta. Ai Bado yana can yana shegen baccin nan nasa.
To maza je ka taso min shi.
Zai tashi kuwa amma bari.
Ka taso shi ka ce ina neman
sa. Na san halinsa nan, bari je ina zuwa. Na san halinsa. Komai, komai, komai Bado, komai Bado, komai, komai a ce Bado. Kawai ni shikenan kawai wa an tsane ni. Baƙo ya zo daga bayan bayana ya zo ya fi ni galihu a gida. Allah. Da Allah kai sauri, da Allah ka taho, da Allah.
Kai.
Ni kake nuna ma yatsa?
Na nuna ka.
Ni?
Eh. Yaro ƙarami ya bubbuge kai ya ƙwace ka abu a hannunka.
To ka nemi biro da takarda, ka rubuta wa kanka takardar kora.
Allah. Eh. Wa za a kora?
Kai.
Wa kai da Allah.
To mu je gun hajiya, mu je gun hajiyar ka gani.
Waye? Ka buɗe ka shiga in za ka iya. Ka daina mu wallahi, ka daina mu haka wallahi. Allah, duk sanda na ma kafa wallahi na wargaje ka na yadda kai.
Ni ɗin?
Kware kuwa.
Mu je kai mun bayani.
Kana shegen baccin ka uwa ka sa hajiya.
Hajjaju?
Alaikum salam.
Ashe kin dawo.
Eh. To, ba wani dogon bayani nake so ba. Yanzu so nake ka shirya tsaf za ka raka ni wata unguwa.
To, yau, Hajiya ni ai ko yanzu kika ce in shirya mu tafi, zaman me nake yi?
To shi kenan.
A'a, to hajiya ni ma in je in shirya ko?
Kai kuma me? Gidan waye zai jire ma? Sai in ja ka mu tafi, waye zai tsare gidan? Ha, wai kai me yasa kake so ka ringa haɗa kanka da Bado ne? Ka ku san matsayin Bado a gurina? Ta, caɓe, baka san matsayin Bado ba shi yasa kake faɗa haka.
Hajiya yau ba so ko ba ne. In faɗa ma gaskiya ko in bari duniya ta gaya ma.
Wa kai ka isa ka gaya mun gaskiya?
Mudi, Mudi, wallahi tallahi ka bi ni a hankali. Baka san matsayina ba a gun hajiya.
Wa?
Kai, irin ƙaunar da hajiya take mun, da Allah zai sa Alhaji yau ya kwanta ya mutu, to ina gaya maka babu wanda hajiya za ta aura sai ni a irin ƙaunar da take mun, barin gaya maka. Wallahi ka bi ni a hankali, duk da na zama mijin hajiya, to ina sama fanka na hura ni, kana bakin gate kana gadi na. Kuma yunwa ma ta kashe ka a gidan nan.
Kai da Allah ni tausaya ma nake da Allah. Yadda kake ɗin nan kuka tafi tare da hajiya dan in gaya ma yaro ƙarami ne zai ƙwace jaka hajiya a hannunka. Shi yasa ka gani nake abun nan hajiya.
Mu je abun nan hajiya ta same ni a bakin gate.
Wannan haka ne Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
Cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan kai?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra mun dogara ne fagen magani. Wannan haka ne Al-Yusra sabunta rabo.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Ko mun arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi.
Yadda muke dukan burgu a zamanin damuna yara hakan da kiga yana wannan kuma da tsakiyar rana. Salamu alaikum.
No, kana magana da ɗan sanda ne.
Police kuma? To amma to yalla bai, lafiya? Me ya faru? Me haɗa da kake nema na a waya? Me ya faru? Menene?
Calm down, ba wani abu ba ne. Eh, ka san police station na bakin kasuwa ko?
To yalla bai, lafiya? Me ya faru? Me haɗa da kake nema na a waya? Me ya faru? Menene?
Ka kwantar da hankalinka. Eh, ka zo, amma dai kar ka wuce yau. It's okay, in ma baka gane ba in ka zo ka kira ni a waya. Shikenan, sai ka zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadda ce mutanen nan sun gane na aikata wannan abu. To amma ya za a iya ganewa? Amma fa idan ya tabbata sun gano fa, to na shiga uku. Guduwa zan yi in bar garin nan, amma daga na gudu za a gane fa ni ne. Astaghfirullah. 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 Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah.
Daga ina kike?
Daga gidan Hajiya Bilki nake.
Ba daga gidan Hajiya Bilki kike ba. Ba ki je can ba. Saboda na je kuma ni da mijinta sai da na tambaye shi kin zo gidan, ya ce baki zo ba. Ai gashi nan a fuskar ki ko alamar kuka babu, balle nuna damuwar abin da ya faru. Me yasa?
To dan fuska ta bata nuna alamun damuwa ko kuma idona bai hawaye ba, shi ne yake nufin ban damu da mutuwar ba? Ai ni wannan mutuwa a zuciyata ta taɓa.
To me yasa baki je ba?
Yanzu ma can na nufa fa.
To nan da kwana 5 Mairo za ta dawo gidan nan. Kin ga ranar Juma'a kenan.
Allah ya nuna mana.
Amin amin. Sannan kuma Husna ta kira ni ta ce tana ta kiran ki a waya ba kya ɗagawa. Me yasa?
To ba ina cikin jimami ba, ina cikin jimami.
Baki san abin da ya faru ba ko?
Me ya same ta?
Mijinta ya fito da asuba haka kawai wani ya samu makami ya doke shi aka. Yanzu haka yana nan a asibiti.
Jamilu?
Ƙwarai da gaske.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin amin. Yanzu za ki je asibitin ne sai mu tafi tare ko yaya?
A'a, ni yanzu sauri nake yi, zan biya gidan ƙawata sai mu fara zuwa gidan mutuwa tukunna. Yanzu ma suna nan suna jira.
A sauka lafiya.
Gaggawa ma nake.
A sauka lafiya.
Allah ya sa sai ka dawo. Tambaya tambaya. A ruwana da kai. Yawwa, hello? Kana ina? To yanzu za mu fito, yanzu za mu zo mu tafi. Yawwa, jira ni yanzu yanzu nan insha Allah.
Lantana zan ɗan je in dawo.
Ina za ki je?
Wallahi wata cousin sister ɗina ce ta rasu, zan je in masa gaisuwa. Amma yanzu zan dawo.
Allah ya kiyaye.
Idan ya tashi kira ni ki faɗa.
Kamar dai umarni kike bani ko kuma roƙona kike?
Ni na isan baki umarni.
To idan roƙona kike ai ya kamata ki haɗa da please dan Allah ko?
Dan Allah in ya tashi ki faɗa min.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sanuma.
Yawwa Abu Umaira. A'a. Nabila. Sannunku.
To Umma, za mu je mu musu ta'aziyya da addu'a.
A dawo lafiya. Ka gaishe su. Nabila, in kin je ki ce ina gaishe su. Kika ce ‘yar uwarki ce ko?
Eh, da mahaifiyarta da mahaifiyata uwa ɗaya uba ɗaya suke.
Allahu akbar. Ga ta kuma yarinya ƙarama.
Wallahi Umma na ma girme ta.
Na sarki rayuwan kenan. In Allah ya yarda aka kwana biyu ni ma za ki raka ni in je in musu gaisuwa. To a dawo lafiya.
Allah ya
Ikon Allah, Allahu akbar. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Kai. Kai.
Kai da Allah gafara da Allah kaji. Ni za ka rinka wannan raina hankali. Au, au, rigima za ka yi da ni? Billahi allazi la ilaha illa huwa na kama kafa ka in ba yana karya ka ba.
Ai ka taɓa wannan. Ka taɓa wa kanka jidali wallahi.
Ah, au, ni kake bado, ni kake abu
Wallahi na ci haƙurƙurin. Na ci haƙurƙurin wallahi. Kai bari in faɗa maka. Kai ne kake min kallon baƙo a gidan nan. Kaga Hajiya? Tun kan Hajiya ta haihuwa fari duk inda za ta a anguwa ni nake raka ta. Kar ka ɗauka wai yanzu na fara. Kawai dan an samu matsala Alhaji ya kore ni, kai ka maye gurbi na haka kake neman ka riƙa wallahi.
ƙaryar banza ƙaryar wofi. Ai Wani abu ne yasa wai ka gan nake abun nan ba, wallahi hajiya ba ta dacen ɗan rakiya ba. Saboda duk inda kuka yi wallahi dariya yara su dinka muku. Kai?
Gafara nan dariyar me?
Eh.
Hajiya. Ina nan tare da mara kunyan nan ya sa min ido.
A
Wallahi hajiya wannan in ba korar shi aka yi a gidan nan ba, ba za a zauna lafiya ba.
kai kai kai
Kai, wai ban gaya ma matsayin Bado ba a gidan nan ne ɗazu?
dukan ban ƙirji fa yake fa. Dukan da zai ke nosan man ƙirji yake nema.
An dake ka, an dake ka, an dake ka.
Ba na son irin a'a, ƙyale shi Bado, ƙyale shi.
To, to, to shikenan.
Ai na gaya mai matsayin ka ko?
To, to shikenan. Fita.
Ka ga Bado, yi sauri, ba mu da lokaci. Yi sauri mu tafi.
To, to hajiya kin kira direban ne da za mu tafi?
Ya za a yi wa direba magana? Wannan tafiya ta sirri kuma ya zan yin kira direba? Ɗan tasi na kira za mu tafi. Yauwa kai kuma abin da nake so da kai, idan Alhaji ya zo ya tambaye ka ni da wa na fita ka ce ni kaɗai.
Hajiya ni wallahi tallahi da abubuwan da ake musu ishe ni kan ce da ke da Bado kuka wallahi ai wannan.
Kai, zo mu tafi Bado da Allah, sauri muke ba.
Da ka ce da ni aka fita? Hajiya wannan mutumin ya fita ka a bashi. Wallahi sai ka fita.
Wallahi tallahi
Kai, fito min daga Bado.
Wallahi sai ka fita.
A'a.
Wallahi, wallahi.
wallahi hajiya zai duka takura wa rayuwa ta wallahi.
Bado ka ƙyale shi.
Wallahi sai ka fita.
Haba.
To hajiya, hajiya magana ke nake ji.
Kai da kake da babban matsayi mu je wannan ka siyi wani abu. Mu je mana.
Eh?
A'a. Mu je.
Billahi lazi la ilaha illa hu in ka nemi irin wannan in na yarda da abin da kake min kada Allah ya mun gafara. Haba.
Wallahi Abu Umaira, mutuwar Laila ta taɓa ni. Mutuwa irin haka farat ɗaya?
Sai haƙuri Habibti. Tabbas dukkan mai rai mamaci ne. Ato, Habibti, ina ruwan Allah. Ai, ita mutuwa darasi ne a cikinta mai tarin yawa.
Haka ne.
Wato, ita mutuwa in ta so, farat ɗaya za ta ɗauke ka. Ba ciwo ba komai. In kuma ta so, ciwo ne zai same ka na minti ɗaya sai ta ɗauke ka. Ko kuma a cikin mintin sanadiyya ta hatsari ta zo, mutuwa ta ɗauke ka. In Allah ya so kuma lokacin ka ya yi, kwanciya ma za ka yi, sai dai ka farka a kabari. Saboda haka mutuwa darasi ne babba, kuma za ta iya ɗaukan bawa a kowane lokaci ta kowace siga. Allah ka sa mu cika da imani.
Allah sarki Laila, kai can Umma Bilki tana can cikin tashin hankali. Saboda Laila ita ce ɗaya ta ƙwaya ɗaya tilo. Abin da yake ƙara tayar mun da hankali na kenan.
To ya za a yi? Ita ma Ummu Balkin lokaci take jira, kuma in lokaci ya yi duka za mu shuɗe. Wato duniyar gaba ɗaya zuwa wani lokaci ba mu ba ne. Allah zai kwashe mu gaba ɗaya ya halicci wasu bayin su rayu kafin wannan lokacin ba mu ba ne, wasu ne babu su yanzu. Mutuwa dole ce.
Mutuwar Laila tana tayar mun da hankali na fiye da yadda ba ka tunani Abu Umaira.
Allah mun tuba. Allah ka yafe mana. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayensu. Allah ka ji kan malamanmu da malaman malamansu. Allah ka ji kan yayyenmu da yayyen yayyensu. Allah ka ji kan abokanmu da abokan abokansu. Allah dukkan musulman da suka riga mu gidan gaskiya da kan al'umma Annabi Adamu zuwa al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka ji kansu. Lokacin mu ya Allah ka samu cika da imani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi, to ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari, to kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
To, Safiyanu, abin sa muka kira ka shine mun ɗan gayyace ka ne idan mu ɗan tattauna wasu batu da kai. Da misalin ƙarfe 5 na asuba an sami Jamilu a ƙofar gidansa a yashi. Muna zaton wani ya yi amfani da wani Makami ko itace ko makamancin haka ya buga masa har ya masa rauni a gefen wato kansa. Zance da ke maka yanzu dai mun ɗauke shi mun kai shi asibiti. Ina na rai ko kai mutuwa ko kai ina cikin wani yanayi, shi sa muka nemo ka.
To yallaɓai, Jamilu ko Jamalu an gan shi a yan rauni an je asibiti haka. Ni me haɗa da wannan labarin da kake bani? Waye shi Jamilun nan, me faru?
To, bari dai ban sani ba ko ka san wani?
Eh, na san shi. Alhaji Jamilu, subhanallahi. Subhanallah.
Shi muke tambaya yanzu.
Me ya faru shi? So suka masa wannan abun?
Shi ne abin da muke son mu magana. To bari mu dawo kan hanya, Malam Safiyanu. Jamilu shine angon matarka wacce ka saki a yanzu. Kuma kafin auren nan mun samu bayanin cewa kun samu rashin jituwa tsakaninku saboda kishin da kake da shi na matarka don kada ya aure ta. Har ma ya zamanto an ce kana zargin shi Jamilu da cewa matarka sun haɗa baki da matarka sun zubar da cikin da yake naka yi an fito shi daga gidanka. Wannan abubuwan su suka sa muka ce to bari mu kira ka mu ji abin da yake faruwa ko kana da masaniya.
Yallaɓai, ba zan Musa wannan ba, domin shi kishi halak ne, duk wanda bai da kishi ma tsinanne ne. Amma duk wannan abin ya riga ya wuce, tunda ta fita a matsayin matata har ya aure ta, wannan na riga na rungu kaddara, nan magana ta riga ta wuce, matarsa ce ba matata ba, wannan abu ya riga ya wuce.
Okay. Kuma kana jin baka da wani gille a zuciyarka ko wani fushi na ramuwa?
Yallaɓai, ce magana ce wannan, matar wani ta riga ta fita daga hannuna. Ai dai dan halak ne ni, ba zan je na bibiyo matar wani ba. Na riga na rungumi kaddara kuma na musu fatan alheri, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Kyau, Safiya. Yana da kyau haka ne. Mutum ya zama mai tawakkali. Masu Safiyanu, kana sallah ne?
Yallaɓai.
Ai haƙuri, ai tambaya ce.
Wannan irin tambaya ce haka? Ya za ka kalli dan musulmi ta zuba ce a hannuna ka cinye kamar magana ka cewa ina yin sallah, to ko goshi na ka kalla za ka san cewa ni ina yin sallah. Wannan tambaya ta zama kamar kaskanci ko wulakanci ai.
Tambayar ka kawai fa aka yi. Yes or no.
Babu wanda ya isa sa na amsa kalmar ina yin sallah da wai eh ko a'a, babu shi. Wajen tambaya ce wannan.
Ina zuwa a mai samari. Ya haƙuri. Kana sallah a jami'i?
Kwarai kuwa, a jam'i nake a cikin unguwarmu fa, mufti ne ni, har fatawa ake zuwa guri na ake jami'i. Ina ɗaya daga cikin mutanen bayan liman da in liman sallah ta rikice masa zai janyo ni ko in ya bata karatun ta da shi.
Na'am. To madalla, ka yi haƙuri. Ina ganin in ta ɗo za mu sake neman ka ɗin mama neme ka wani lokaci. Eh, yawwa. To shi kenan ba laifi, amma a ina ka samu jam'in yau da asuba?
Subhanallahi. A masallacin unguwarmu na, ina na kwana to? A masallacin unguwarmu mana. A nan ne sallah, a bayan liman ne sallah.
To, Ismail, ina ganin ai ba wani abu. Raka shi ya shiga zuwa gurin motarsa, ka yi haƙuri.
A mai yallaɓai, babu wanda ya sai raka da ko ina. Da kafa ta na zo nan gurin. Abin makaho ne za ce wani raka ni? Ina fatan dai kun gama da ni kun sallame ni.
A ba komai. Ba komai. In ma buƙata hakan ta tashi ai za mu yi maka magana.
Kun dai sallame ni.
Mun sallame ka. Yau muke dealing da criminals. Ai yadda yake wannan faɗa.
Wannan sai
Idan ma shi Safiyanu bai san komai akan ba shi wannan dukan ba, wataƙila yana da masaniyar waɗanda suka yi wannan dukan, tunda har yanzu yana da kishin matarsa. Akwai nan mun riga san tactics na criminals. Anyway, we shall see.
ni na fara zuwa.
In dai ta kawo mu sake muna asiri a sa idanu sosai akan su Allah.
Ok, bayan an kamo mu za ki sa na sun
Mu bibiye shi. In ma baya daga cikin wanda suka yi wato ba shi ba, to wataƙila ya tsaya da masaniya a wancan, tunda ai na son matarsa.
Hajjaju? To, Wai ni ina za mu je ne wannan tafiya haka bakatatan?
Bado kenan. Ka manta mu ina ne ba mu shiga ba. Mun shiga ƙungurumin daji, mun shiga cikin ƙauyuka. Za ka zo kana mun wani tambaye-tambaye.
Gaskiya ne, jaji Makkatul Munawwara. Allah dai ya kai mu lafiya.
Amin, amin, amin Bado. Bado.
Na'am.
Ga alawa man kaɗan tsotsa.
Alawa kuma hajiya? Wannan hajiya duk sangarta ni ne haka? Hajiya, hajiya, wannan alawa sai ka ce yaro ƙarami, inda ma goro ne, goron ma a ce namijin goro.
Wai wani irin mutum ne kai? Ana ka karɓa ka karɓa kana ta wani musu. Ka an sa mana tunda aka baka, wai yake mai da hannun kyauta baya?
Ungo. Karɓi mana. Ka buɗe ka sha.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi za ka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'annan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Wane ne ya shiga cikin masifa, ya rasa yadda zai yi, ya ɗaga kadararsa, yake son a bashi kuɗinta, ni in samu in biya shi ita, domin ni in amfana in samu, shi kuma ya rasa?
Ya kamata ka fito ka fahimtar da mu yadda za mu gane abin da kake nufi domin ka fidda mu daga cikin duhun nan.
To kawai ki bar wannan magana.
Ai ko idan baka da kwakwarar hujja, to tabbas ko Zainab za ta ci gaba da sauraron sa.
A'a ina, duk abin da kake so ni ma ina son shi, duk abin da baka so ni ma bana son shi.
Kai ka shiga tsakaninsu da ita ka raba su.
Matsala kan ai akwai ta, sai dai wata ta ƙara ƙaru.
A story of two souls that arrange their future life together, but clash with royal son of their town along the way. How the chief is think, find out in Mu'amala.
Kana da kima da kuma kwarjini a cikin wannan garin, kuma na san hakan ya samo asali ne daga mahaifinka mai gari.
Malam, nan fa gidanmu ne, kai tsaye da ku shigo mutane gida.
Wannan umarni mai gari ne. Kana ganin suka faɗo mutane cikin gida.
Abin da muka ke ta haddi ne.
Ka cire wannan abin daga zuciyanka tun wuri, kar ka yadda mahaifinka ya sani.
To ai da kin taimaka kin gaya mun, idan matsalar karama ce sai na yi ƙoƙari na magance ta.
Ba za ka taɓa iya magance ta ba, domin ni ma da na haife ka ban iya magance ta ba, ballanta na kai.
Abin da matan garin nan suke ta nema kenan sun rasa, amma ke sai kika same shi cikin sauƙi.
Kana ganin wannan ba zai kawo mana gagarumin matsala ba?
Amma dai daga yau bana buƙatar ki ƙara kula shi, kuma bana buƙatar wata tambaya daga gare ki.
S Clever Film Productions brings you another brain cracker, Mu'amala, Mu'amala.
Me kike yi a nan?
Ba ita ya kamata ka tambaya ba, ni ya kamata ka tambaya domin ni ne na tsaye da ita.
Ta gaya maka ba ta son ka, ya kamata ka fita daga sabgarta.
Da kai da ita da iyayen kuran katakaf a ƙarƙashin mulkin sa kuke.
Idan ka sake ka ƙara gaya mu wannan magana, wallahi sai na cire maka makogwaro.
Saboda baka da mutunci, cika shi.
Ina ganin kimar ka.
To ko ni ma zaka ci kwalata ne? Nace ko ni ma zaka ci kwalata ne?
Wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye Mu'amala.
Babana ya taɓa aikata wani abun kunya a wannan garin.
Kai shiru da wannan magana sha sha sha.
Wallahi ba zan bar wannan matsalar ba.
Mu'amala duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
A YouTube channel ɗinmu mai suna S.